Ba mu abinci Allah, ba mu abinci Allah madogara.
Za ka duba wani lokaci.
Allah babban sarki. Allah babban sarki. Da arziki da haƙori a duniya kan samu, a duniya kan ba su. Da lafiya ba komai sarki. Da kiɗa noma ne da kowa ya yi. Allah ya daɗe da sarki, da kiɗa noma ne da kowa ya yi. Ita ba mu gani tana maganin mai ƙarya, Allah ne ya sarki. Tilluka ma tilluka. Dole.
Idan muka yi kamar 20.
Uwar wani matar wani matar maza maza ke aure sarki. Ba dan Allah ba mai goyo ke gari sai dai ta yi domin ɗanta. Dole dole kayan baiwa na Allah. Mu zaga mu biya bashin mutane, mu zaga mu biya bashin mutane. Ko ina da fansan kura sai dai garin gaba. Dole Allah ne sarki da abu. Kiɗan buga ma yaro madiga. Kiɗan buga ma yaro madiga.
Ba ta ƙara komai roƙo.
Abada Allah ne sarki.
Niyya ba ta ƙara komai roƙo na.
Sai an daure hakan ci dan ya
Ai ba ma kurum ba daɗi, Sai dai dole mazaje.
Sai an daure. Ba daure ba dankali ba ya tuwo sarki.
Na yi shirin Allah sha roƙon kowa.
Ubangiji Isa.
Babu mai dare mai rana.
Ubangiji Isa da
Gagara misali mace sun bayi.
Allah madogarar magaba.
Nuna A ran mani saya.
Na'am. Mu kwana lafiya sai manya.
Kwana lafiya sai manya.
Matar wani matar maza maza.
Duna uwar wani matar wani.
Ai ba dukara yake zai ba
Da maza ne mai goyo ke darewa.
Sai dai ta yi shi domin ɗanta.
Da take yar neman
Uwar wani matar wani matar maza maza ke aure.
Nuna.
Na'am, garin bako.
Allah dukan Isa ɗan Garba.
Kuma mai gane guri.
Da Garba kana na motsa.
Dole Allah
Ya tafi tahira ya barbara.
Ya shugaban magajiya algaje ya suka so.
Uban magajiya algaje. Uban Tukur, uban Tijani.
Shawarar Sale mai jajaye.
Amma ta da Sale mai jajaye. Da doka da sabo.
Allah zai yi sarki. Akwai abin da Allah zai yi. Na'am.
Ba maci gare tsere kura. Sai ba kula da kanka.
Amma ba gudun kare mai rama ko ya tana ba
Allah kan Usmanu na yanda. Da yanke dilar gidan Isa ɗan Garba.
Kuma mai gada wuri uban.
Allah ya ga saman manta ban.
Allahumma amin.
Allah gafarta. Ata.
Na'am.
Irin gidan sa Alhaji Mamman.
Dole.
Nuna.
Aikin ko aiki da
Dan Juma na Rabi. Dan Juma na Rabi. Na Rabi baban Umma. Uban Shehu ne na gode maka.
Na raji kan daina.
Mai roƙona ka ji bare ta ni na Mamman Liti. Da na raji kan daina.
Litin mutanen Adako. Allah ya ji kan
Allah da wa.
Allah ya ji kan maza a kiyama.
Lahira ya bar ba.
Kutumawar ga tsajali.
Ana gafarta kutumawar ga zajali.
Dole Allah ne sarki na.
Mai tafiya da Ado na Ladi Makurdi.
Makurdi maganin
Na Ladi maganin bakwalo.
Maganin bakwalo.
Uban Shaibu, uban Tani mu dari.
Sarki Abdullahi ko zuma tashi amin.
Shi ma sai lahirar ka don mun sami.
Duniya mahaɗa, duniya maraba ko mun.
Mamman sarki mai gidan mutanen Warkanawa.
Sarkin dawa na Kanawa na yanzu.
Soja na bakin daga, soja na bakin daga.
Dan mai anguwa Mahadi.
Bare ta nan zan sarki Mandar.
Dole Allah ne sarki.
Abu Salam ya nuna gode masa.
Ba ta kare ba mai ba da.
Allah jikan sarkin dawari ga nan gwari.
Dole uban magaji.
Tangala Malam Musa.
Sarki san kona dan Abu.
Kai!
Maza a
Ba, gurin kare gurin banza ne.
Ai ba za a kama
Dan ba za ya kama kura ba. Allah gafarta masa Isan Gona.
Dan Abu.
Ɗan Abdu Magaje Labarana.
Sama'ila baban liman.
Kuma roƙo na sarkin dawa Umar Kala.
Da baban
Ya bani ya kuma ya bayar. Iyalin madugu gana ɗan Ado.
Allah ne sarki. Zaki na Tukuntawa.
Allah ka ji kan baba Sa'adu wale.
Baban Lami.
Nawa baba.
Sarkin dawan da ba shi da lamba.
Na mai roƙo na.
Aiki na ma.
Allah gafarta makura ɗan dela kande.
Dole Allah ne sarki na.
Ko mai roƙo.
Eh.
Tura Mala Sani.
Dole.
Ya tafi lahira.
Sani. Sani jikan Sani.
Alaliyar mu
Dole Allah ne sarki. Moriyar mutanen birni.
Allah kawo Ɗanladi Goje mai gida cikin mana.
Godiya Jamilu Baushe. Godiya Jamilu Baushe. Sarki. Jamilu Baushe. Wannan gari ne.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku hira da mutane shahararru a ɓangarori da dama. Mun yi zagayawa wurin mafarauta domin kowa ya ce wa cikinta aka san mu, amma ƙofa buɗe take, duk wanda ya shahara a kowane ɓangare zai iya neman mu, kuma in Allah ya yarda za mu shaharantar da shi a duniya cikin iyawar Allah. Sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da ne muku alƙawari jiya, insha Allah za mu kawo muku za ta kasance tsakaninmu da Rabe mai 'yan makaranta, kuma gashin Allah da wannan alƙawari zai cika. Rabe, mune maka barka da shigowa wannan gari mai albarka.
Ina amsawa, Malam Jamilu.
Rabe, da farko a gulguje, mun taɓa kawo tarihin ka a Farin Wata TV, amma wannan channel ɗin nawa sabo ne. Kaɗan ba mu wane ne Rabe mai 'yan makaranta, ko da a taƙaice ne.
To, ni dai Rabi Makaranta, Allah ya yi ni a cikin garin Bakori a lokaci mai ɗan tsawo, ba can sosai ba. Kuma ina cikin wannan hidima ta harkar farauta. Allah ya haɗa ni da mai gidana Lawan Iskila, kamar yadda ake kira na yanzu haka muke kiransa da ya zo hidima ta arziki idan ta same ni ya zo ya taya mu murna. To sai so da ƙauna shiga tsakanina da shi, ya jawo ni a jika. Dalilin wannan ja a jika, yau da kullum, yau da kullum, har ya zamanto yana kira na mu fita da shi daga nan Bakori. A lokacin ma ba mu da wadatar abubuwan da za a hau, kama daga mashin zuwa mota. Yawancin tafiye-tafiyen da muka yi da shi mun yi a ƙasa ne gaskiya.
Ƙasa.
Ƙasa. Kuma a wancan ƙarni gaskiya muna tafiya ne muna ɗauke da kayayyakinmu, kama da kayan da aka samu da kuma kayan da muka taho da su, haka muke ɗauka a ka Waɗansu a baya, mu sa sanda mu ɗora a wuya. Haka muke tafiyan mu irin ta da. Amma yanzu Allah ya kawo mu zamani da inda kake son zuwa za ka yi wa mai mashin magana ya ɗauke ka ya kai ka, ko kuma ka ɗauki mota drop ta ɗauke ka ta kai ka inda kake da buƙatar zuwa. To a wancan karni gaskiya an ka ɗauka daga nan Bakori zuwa karkaranmu nan irin Tsiga, Barde, Kwanta Kwaran, abin da ya dangana har Sabuwar Ƙasa, Kafur, mafi yawancin tafiyan nan duk ta ƙasa ce muke yi zuwa ta Marke, abin da ya wajen Guga, da a lokutan nan gaskiya duk tafiya ce ta ƙafa.
Yanzu daga Bakori har Tsiga ƙasa.
Har Tsiga, har Kwanta Kwaran, har Sabuwar Ƙasa, duk ƙasa mafi yawancin tafiyan nan. In mun samu sa'a ne muka samu mota mai shiga Tsiga muka je Tsiga, to sauran tafiye-tafiyen duk da za a yi na cikin lunguna gaskiya a ƙafa muke yi.
To Rabe dai, in na fahimce ka, ba ƙaramar bauta kai ba kafin ka iya kiɗi a shi.
Wannan gaskiya ne.
To Rabe, duba da cewa wannan ita ce shigowar ka ta farko a wannan channel. Rabe, wai a kiɗin farauta, cikin kiɗe-kiɗen da kake yi, wani kiɗi ka yi jin daɗin shi idan kana yi?
Kaɗe-kaɗe suna da yawa. Sai dai
Misali akwai, kasan duk da mawaƙa da ku makaɗa, kowa na cewa na da bakan damiya. Kai a wurinka wani kiɗi ne za a ce bakan damiyar Rabe?
Wannan kiɗi bakan damiya wanda na yi shine wannan kamar tilawa da na yi shine ya zama bakan damiya.
Wannan wanda kai
Na tashi zan fara daga kan marigayi Alhaji Isa Ɗan Garba, domin shine uban goyon mu, shine mutumin da ya raine mu.
Alhaji Isa
Idan ka baro cikin gida irin su sarkin kasuwa, to waɗannan kuma su ne jagororin mu ba duka baki ɗaya. Marigayi Alhaji Isa. Saboda haka wannan kiɗa na Alhaji Isa, abin da ya sama shine bakan damiya.
Na'am.
Insha Allah.
Rabe, akwai makaɗa masu irin wannan sabga taka.
Na'am.
Menene shawarar ka gare su? Duba da cewa gashi yanzu ka ce kun yayin yawo ƙasa da lauyi. Dan ni ne mamaki aka ce man daga Bakori za a je Tsiga ƙasa. Abin zai bani mamaki ƙwarai.
Gaskiya ne.
Wata shawara gare ka ga makaɗa kiɗin farauta yanzu? Ya ya kamata su tahiyar da hudodinsu na kiɗe-kiɗen farauta?
Shawarar da zan ba da shine kowa ya kula da masoyinsa, shine shawara ta kenan. Sannan kuma a ya zamanto cewar mu kasance masu biyayya ga mutanen da muka saba da su, kuma kar tafiya ta tafiya ko ka ga Allah ya ɗaukake ka ka zama wani, ka kuma manta da abin da aka yi baya, wanda waɗansu makaɗan ana da ƙorafe-ƙorafe da kansu a kansu, yanayin yadda zaka ga mutum ya tashi yana tare da mutanensa, kuma daga baya ganin ɗaukaka ko wani abin nan irin ka fara samun wasu masu wadata suna jan ka a jika, kuma sai ka mance da na baya. Ina ba da shawarar kowa ya riƙe masoyin shi gaskiya da gaskiya, kowa ya riƙe mutumin da yake ƙaunarsa da gaskiya da gaske. Kar kai wasa da masoyi, ba a wasa da masoyi, saboda wannan shine abin da ka taso cikin.